Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Ba ta ɓata lokaci ba, Wahida ta kunna data domin ta je ta ga wai me ke faruwa ne. Ai kuwa ta yi mummunan gani wanda ya haddasa tsayuwar numfashinta na wucin gadi. Bidiyo ne aka ɗora nata wanda ta cike mata masifa jiya, a ƙasansa kuma an rubuta "Gani ya kori ji." Ɗayan kuma rekodin ne mai bidiyo na hirarta da Safna da suka yi jiya. Sai dai ba a ganin fuskokinsu, a ƙasa shi kuma an rubuta "Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda ta furta kenan ba tare da sanin fitowar kalmar ba. Tuni gaban jikinta suka saki, wata zufa ta shiga tsatsafo mata, zazzaɓi ya yanko ya saukar mata, take ta soma rawar ɗari. Ba za ta ce ga lokacin da ta koma ɗaki ba, kamar dai rarrafawa ta yi. Oho dai ita bata tantance ba. Kan gadon ta haye ta kwanta, ta ja bargo, ta rufe gaba ɗayanta, idanuwanta ta rufe ruf. Sai ga comment na zagi da cin mutunci da tsinuwar da ake ta surfa mata na yawo akan majigin idanuwanta. Bala'i da kata'i kuwa an ja mata ya fi sawa ƙirga. Wannan wani irin tashin hankali ne har haka? Shikenan ruwa ya ƙare mata, ba ta da wani sauran abin tunƙaho. Komai ya rushe, bata taɓa kawowa abin zai lalace da wurwuri haka ba, amma Safna bata kyauta mata ba. Kenan shine abin da ya sa ta zo gidanta? Sai ga ta tana kuka wiwi. Kukan da ke fitowa daga can ƙasan zuciyarta, ta tabbatar babu mai sake yarda da ita a yanzu, tunda zahiri ne kowa ya ga halin da ita take gudanar da rayuwar ta auren. Yanzu duk wani muradin ta cimma shi ya kau. Haka ta dinga rusa kuka, sai ga zazzaɓi na sake rufe ta, jikinta ya ɗauki zafi sosai, har aka kira azahar tana kwance ta kasa motsawa. Tunani take yi akan yadda za ta bullo wa al'amarin, amma ta hanga ta hango, ta ga babu wata mafita, babu wata dabara da za ta yi ta tseratar da ita daga wannan tashin hankalin da take ciki. Kuɗaɗenta da take samu yanzu duk za su tafi, za ta daina samu, followers su ma duk za su tafi. Sai kata tana tsinewa Safna da jin ina ma za ta yi ido biyu da ita, wallahi da sai ta saka ta gane bambancin da ke tsakanin aya da tsakuwa. Sai dai babu dama, ta tafi ta bar ta cikin kunci, ta kwance mata zani a kasuwa. Ta gudu ta ƙara mai. Shiko Taj yana zaune a ofis yana shigar da wasu bayanai cikin kwamfuta, ya ji ƙarar shigowar saƙo cikin wayarsa, sai ya ɗaga wayar yana duba saƙon bayan ya cire ta daga security. "Yaya, Safna ce, don Allah ka duba WhatsApp ɗinka, na tura maka saƙo." Abinda saƙon ya ƙunsa kenan har ya share, sai wata zuciya ta tunzura shi akan ya duba ya ga saƙon menene. Sai ya kunna datarsa, ya ba da sakanni saƙonnin su kammala shigowa. Bayan komai ya daidaita ya buɗe lambar Safna da dama yana da ita. Kawai dai ba su cika yin magana ba ne, saboda shi mutum ne da yake son girma. To gudun raini ya sa bai cika shiga sabgarsu ba. Bidiyo ne sai ya danna ya soma kalla. Ɗaya daga cikin bidiyoyin da Wahida ke yi ne tana azawa akan TikTok ɗinta. Safna ta tura masa, a ƙasan bidiyon ta rubuta, "Yaya, ga abin da matarka ke yi, tana kashe auren mata ta hanyar hore musu kunne, alhalin ita ba haka take yi ba. Ya kamata ka ɗauki mataki." Bai san lokacin da ya zame hularsa ta yi baya ba. Wani abu yake ji yana zungurin zuciyarsa. Menene haka Wahida ke aikatawa? Ba ta da hankali ne? Wannan ai zamba cikin aminci ne. Wannan ai yaudara ce. Saboda kawai samun followers sai ta yi abin da ba shi da amfani sam. Saboda kawai san abin duniya sai ta zaɓi hanyar dinga lalata auren wasu, tana tsinke igiyoyinsu. Saboda yana da tabbaci duk wacce take ɗaukar zigarta to ba za ta taɓa wanyewa da mijinta lafiya ba. Dole ɗayan biyu, ko dai a sake ta ko kuma a turza ta a koya mata hankali ta hanyar gasa mata aya a hannu. Ba tare da ya gama abin da zai yi ba ya fice daga wajen aikin nasu gaba ɗaya. Kai tsaye gidansa ya wuce, ransa a matuƙar hassale. Dole ne ya koya mata darasi. Da wannan tunanin ya shigo falo, sai dai wayan bata nan. Dama ya yi mamaki da bai ganta ta fito taryarsa ba kamar yadda ta saba. Da tun a nan ma zai so ma sauke mata tijararsa. Kwala mata kira ya shiga yi kamar zai ari baki, amma shiru kake ji babu motsinta. Wahida kuwa tana kwance a saman gado, zazzaɓi mai tsananin zafi da raɗaɗi ya gama gauraye jikinta. Kanta kuwa babu abin da yake sai sarawa. Ji take yi kamar arada ce ke sauka a kan nata. Tana jiyo shi yana kwala mata kira kamar ta ci masa bashi, amma ba za ta iya motsawa ba. Turo ƙofar ɗakin nata yi a fusace ba tare da ya duba yanayin da take ciki ba, ya so masarfa mata masifa yana faɗin, "Dama abin da kike aikatawa kenan Wahida, ban sani ba. Kin cuce ni, kin cutar da ni, domin duk inda aka je aka dawo dole za a ce Wahida matar Tajuddin. Kin tuna maganar da na faɗa miki akan abin nan? Na ce miki matsawar na kama ki da aikata wani abin da bai dace ba, ba zan sassauta miki hukunci ba. To ki je Wahida, na sake ki saki ɗaya. Ki je ki ji irin yadda matan da kike sakawa igiyar auren su tsinkewa suke ji. Ki zo ki fitar min daga gida, bana buƙatar sake ganin ki." Yana gama faɗa mata maganganun da yake so ya juya ya fice. Zuciyarsa na sake yin zafi. Babban damuwarsa yanzu duk wanda ya san abin nan shi zai zarga, don zai ɗauka da sahalewarsa take aikatawa.
Kai amma fa ta cuce shi wallahi ba kaɗan ba. Me yasa matan farko bai duba me take aikatawa ba har sai da komai ya lalace? Wahida kuwa tun jin furucin Taj na sakinta da yayi sai komai nata ya tsaya cak na wucin gadi. Gaba ɗaya ta ji ta muzanta, ta daina gane duniyar da take ciki. Magoya bayanta sun zage ta, sun tsine mata, shi kuma ya zo ya yanke igiyar aurensa da ke tsakaninsu. Ita kam ina za ta sanya kanta? A haka zazzaɓin na sake rufe ta, juwa na ɗibar ta, ta daddafa bango ta fito, kai tsaye wajen gidan ta nufa. Tana ji tana gani ta bar gidan kamar yadda Taj ɗin ya ce mata. Bata san inda take cilla kafafunta ba, bata gane ko ina da komai, duhu take gani, ga komai na yi mata bibbiyu. Daga nan bata sake sanin duniyar da ta tafi ba, domin gaba ɗaya ta daina ji ta daina gani. A gidan Ahmad kuwa biki aka sha sosai kamar ba su taɓa yin biki ba, kamar Ahmad bai taɓa yin aure ba. Ranar Lahadi aka ɗaura aurensa da Fatiya, a kuma daren ne aka kawo ta nan sabon wajen da ya gina, wajen da sai da aka sha sato kasa katsi kafin su yarda su yi jere a wajen. Don lokacin da Ahmad ya sake yi wa Zahida maganar tattare kayanta ta koma, fito masa ta yi a mutum ta ce, wallahi Ahmad ka ji na rantsi ba zan koma ba, idan kuwa har ka matsa to zan tattara na bar maka gidanka ne, domin dama zamana da kai ba shi da wani amfani, tunda kai mazinaci ne mai saba wa Allah, don haka sai ka zaɓa ko bar maka gida ko kuma kin komawa ta inda kake so, kuma wallahi sai na tona maka asiri a idon duniya, bar ganin ina ɗauke da jininka. Waɗannan kalamai su ne suka sanyar da Ahmad ya bawa Fatiya haƙuri akan ta zauna a nan ɗin kafin ya ga abin da hali zai yi. Idan ya samu yanda yake so sai ya ma sauya mata gidan gaba ɗaya. Su Haulat sun yi kata'i lokacin da Fatiya ke sanar musu abin da ya ce, har takawa suka yi suka je gidan wajen Zahida suka yi mata rashin mutunci. Ita kuwa buɗar bakinta sai ce musu ta yi, ba da ku zan yi ba, da wanda ya turo ku shine daidai da ni. Ta ja tsaki tana turo su waje ta kulle kofarta. Ta ɗaura aniyar nuna musu da da yanzu ba ɗaya ba ne. Zahiran da suka sani ba ita ce ba yanzu. Ba dai aure suke yi wa ɗan uwansu ba har suna yada mata habaici, to za ta yi kamar bata san suna yi ba. Amma idan suka zo gadaga suka nemi nuna mata ɗan yatsa, to za ta karya wannan ɗan yatsan. An canza mata kayan gado har da su kujeru, an ƙawata mata ita ma ɗakinta ya fito kamar gidan amaryar da za ta tare. Wannan kuma duka aikin Yaya Kamal ne da Nazir, dan sosai suka tsaya mata. Dukkan abin da tace tana so sai sun siya mata shi sun aika mata. Ya zo har gidanta sau biyu ma, ɗaya Huwaila ya zo ɗauka, ɗayan kuma kaya suka kawo mata shi da Kamal. Yanzu shi ya riga da ya koma yi wa Zahida kallon ƙanwarsa da suke ciki ɗaya, ya daina kallonta a matsayin wacce ya taɓa so, ya kuma shafe komai da ya wanzu tsakaninsa a baya. Kuma ita ma ya faɗa mata ta manta da komai, ta daina sakawa kanta damuwa, domin shi bai riƙe ta da komai ba. Hasali ma yanzu babu soyayyarta ko kaɗan a cikin zuciyarsa, wai kuma sai take jin babu daɗi. Ashe haka ya ji lokacin da ta kalle shi ta furta masa kalmar ba ta son sa, ko da yake zai ji fiye da hakan ma, ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen danne komai. Ta ɗauka kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa. Washe garin ranar da aka kawo amarya Fatiya, Ahmad ya yi mata magana akan zai haɗa su yi musu nasiha. Ita abin nasa ma sai ya bata dariya, wai nasiha. Ta so faɗa masa ta yafe, amma sai ta ƙyale shi ta ga me zai aikata. Da farko cewa yayi ta saka hijabin ta su je ɓangaren Fatiya. Aiko ta wanke shi ta tas, ta ce babu inda za ta taka. Idan ita shafaffiya da man ba za ta zo ba, to ya bar nasihar tasa. Ai dama nasiharsa ba ta da wani amfani, tunda shi ma kansa abin a yi wa nasihar ne. Haka ya koma ya taso Fatiya a gaba tana kunkuni tana zumbura baki, domin duk dama shirinta ne. Ita ce ta tsara masa ya zo ya kira Zahidan akan ta zo ɓangaren ta ya haɗe su a can, sai kuma abin da suke so ɗin bai samu ba. Haka ya tasa su a gaba yana karanto musu tatsuniyarsa, dan dai ita Zahida ta ce tatsuniya ce ba wai nasiha ba. To kamar dai yadda kuka sani, al'ada ce ta haɗa matan mutum waje ɗaya don yi musu faɗa akan su zauna da junansu lafiya. Ni ma na tara ku ne a nan domin in ce ku zauna da junanku lafiya. Ke Zahida ke ce babba, don haka ki riƙe girman ki ki jashi. Ke kuma Fatiya ba na son raini. Abu na ƙarshe, ke Zahida zan ƙara wa ƙanwarki sati guda akan wanda zan yi mata. Kin ga kenan tana da sati 2 na amarcinta. Alabashi idan ta gama da sati 2 sai a raba kwana. Murmushi Zahida ta yi kafin ta kalle shi ido cikin ido ta ce, in dai dan amarci ne ni Zahida na ƙara muku sati 2 a kai. Kar ka manta, kar ta san karce tsakanina da kai, kuma ba zan yi kafara akan maganar da muka yi da kai ba. Matsawar kana son zaman lafiyarka to ka aikata abin da na ce maka. Sai ta ɗan ja numfashi kafin ta sake faɗin, za ku iya tashi ku bar min ɗaki ko? Fatiya tana wani yatsa na baki, Zahida bata tanka mata ba, ta miƙe tsaye tana nuna musu ƙofa tare da faɗin, ku fita mana. Yanda ta yi maganar ya sa dukkaninsu suka miƙe. Fatiya na watso mata maganganu na rashin kunya. Ahmad kuwa kamar wanda aka ɗaure wa baki ya kasa cewa komai. Tun bayan da ta kama shi yana aikata waccan masha'ar ta sauya masa, ta koma masa kamar wata 'yar ƙwaya. A washe garin ranar ta tsare shi akan sai ya sake ta, ya raba ta da kansa. Abin da shi kuma yanzu yake jin ba zai taɓa iyawa ba kenan wai rabuwa da ita. Ba ma haka ba, Gargaɗin mom na nan zaune a kunnensa da zuciyarta, don har ce masa ta yi muddin ya bari ya rabu da Zahida to yayi asara, kuma babu shi babu ita. Ko bayan wannan ma ba zai taɓa saken da zai bari Zahida ta kubuce masa ba. Shi ya san abin da yake samu daga gare ta. Bai taɓa zata Zahida za ta iya tijara ba, sai da ya jiyo ranar da aka kawo masa amarya, ya ajiye mata kaza da yogurt yana faɗin, gashi nan ki ci albarkacin amarya, ke ma ki saka kazar amarci a cikinki. Wani kallo da ta watsa masa ta kuma ɗauki ledar ta jefo masa a fuskarsa ya sake sanyaya masa jiki. Dama Hausawa sun ce mai haƙuri bai iya faɗa ba. To dai ranar ta zazzage shi ta tas, ta wanke shi tas da omo da sabulu. Amma ya ɗauki hakan a matsayin tsanin take son takawa ta samu ya bata takardarta. Shi kuwa ko karan hauka ne ya ɗebe shi ba zai taɓa sakinta ba. Ya san kuma ba za ta kai ƙararsa gaban magabatanta ko nasa ba. Don haka zai ci gaba da binta a haka, yana kuma lallaɓa ta har ta sauko ta ci gaba da zama da shi. Yana tabbacin ba za ta taɓa bayyana sirrinsa ba, kuma ai ya ce mata ya daina, kuma ya daina ɗin duk da ba gaba ɗaya ba. Amma yanzu kaso 60 cikin 100 ya rage, ya goge duka lambobin 'yan matan, kuma ya yi blocking ɗinsu. Kuma tun da ya daina, me yasa ba za ta yi masa afuwa ba ta ci gaba da zama da shi? Wajen 10 tana kwance kan doguwar kujera, karatun littafi take yi, ta jiyo hayaniyar 'yan ganin ɗakin amarya. Ciki kuwa har da uwar Kini Bibi Haulat, sai ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da karatun ta hankali kwance. Ba ta so ta bawa zuciyarta ƙofar saka mata wani abu, ballantana ta kuntata kanta. Zumbur ta miƙe ta ajiye wayarta ta fice daga ɗakin. Kicin ta nufa ta haɗo cornflakes, tana fitowa ta janyo ƙofar ta saka makulli ta datse don ta san tsaf za su shigo mata. Ita kuwa ba za ta ɗauki wannan rainin hankalin da suke yi mata a baya ba. Zama ta yi madadin kwanciyar da ta yi ɗazu, ta janyo wayarta ta ci gaba da karatunta. Tana nan zaune har aka kira sallar ƙarfe 1, sai ta ajiye ta shiga bedroom ta ɗauro alwala ta shiga gabatar da sallar azahar. Tana idarwa ta janyo cornflakes ɗinta ta zuba masa ruwa ta hauci. Cikinta ba mai laulayi ba ne, kawai saka ta cin abinci da yake yi ne. Shi ma kuma tun da ya shiga wata na 7 sai ya zamana cin abincin nata ya fara ja da baya ba kamar da ba. Ta san iya wannan da ta sha ya ishe ta, ba lallai sai ta dangana da kicin ba, in dai ba yunwar ce ta yi mata yawa ba. Gama shanta kenan ta jiyo muryoyinsu suna shigowa ta ƙofar da aka faso, ta zama ta shiga ban ɗaki. Ai kuwa ta yi zarab ta miƙe, sai ga ta har ta iso bakin ɗakin. Tsayawa ta yi, ta yi wa bakin ƙofar baki-baki. Haulat da wata yarinya da su ne akan gaba suka koma ƙoƙarin danna kansu ciki, sai ta dakatar da su ta hanyar ƙin matsa musu. Za mu wuce ko? Cewar Haulat tana wani yatsa na fuska. Sai kuwa ta sake tsuke fuskarta ta shiga faɗin, ina za ku wuce? Ai ba ku da waje a nan. Zuwan da kuka yi ba ni kuka zo wa ba, don haka ku koma inda kuka fito. Cike da fitsara Haulat ta ce mata, kamar yaya mu koma, mu da gidan ɗan uwanmu? Kamar yadda kuka ji na faɗa, don wallahi babu wacce za ta shigar min ɗaki. Idan takamar ku gidan ɗan uwanku ne, ni kuma takamata kayan iyayena. Babu ko sisin ɗan uwanku a kayan ɗakina, don haka babu wacce ta zauna min akan kaya ko kuma a taka min su. Ku juya tun kafin na yi muku abin da ba za ku ji daɗi ba. Sam ta ki matsawa ta ba su hanya, su kuma suka tsaya suna fitsara. Sai da wata ta yi musu magana da su juya sannan suka koma inda suka fito. Zahida kam ta sha zagi a wajensu, ita kam ko a jikinta don ma ɗage kafaɗa ta yi tana faɗin da ni kuke zancen. Ta juya ta koma ɗaki tana jin tsaki. Har magariba tana jiyo hayaniyarsu, sai bayan sallar isha'i ta ji shigowar Ahmad, shi ma sallamar da ya yi ce yasa ta fahimci ya dawo. Kasancewar katangar da ba a yi mata rufi ba, yasa idan suka yi magana take ji sosai, kamar ma a wajenta ake yin maganar. Tana idar da sallar isha'i bayan ta ci abincinta ta kwanta, ta ji motsinsa ya shigo mata, amma ta yi kamar bata san ya shigo ba. Ba ta da fargaba saboda ta kulle kicin ɗinta, mukullin na hannunta. Shi ma maganinsa za ta yi, ko ma me zai nema a wajenta kam ba zai samu ba, zai ga tsiya har da wasali. Bar ganin yau da safe ya zo ta bashi karin da ta yi, wai Fatiya bata samu ta yi masa ba, ba ta jin daɗi, har yake bata sallahun ta ajiye masa abincin dare. To wallahi tsinke wannan ba zai samu ba. Tana jin sa yana kiran sunanta, ta yi kamar bata ji shi ba, haka ya gaji ya juya yana jin tsaki. Bayan kwanaki 3, yan ganin ɗakin amarya ne ke ta zarya, babu wanda ta bawa fuskar zama a wajenta. Duk wacce ta shigo haka za ta tarye ta tun a tsakar gida sai fa ta koma, babu wacce ke shigo mata ɗaki. Tana jin wasu na zaginta, ita kam ta ɗauke kanta ta hanyar toshe kunnuwanta, ta yi kamar ma bata san suna yi ba. Ahmad kuwa zai shigo mata akan ta ba su abin kari, ai kuwa ta rufe ido ta wanke shi tas, bai sake yi mata magana ba. To ita menene haɗinta da abin karin su? Tsabar rainin wayo zai dinga tako mata kafafunsa yana zuwa wani wai karɓar abin kari, amma ya raina mata wayo wallahi. Ai kuwa su mutu idan ba su ci ba. Haka kwanakin suka dinga gangarawa. Zahida na yini da kwanan farin ciki, yayin da amarya ke uzurawa Ahmad, gaba ɗaya ta sako shi a gaba, babu dama yayi magana sai ta mayar masa.
Abin da ya fara haɗa su kuwa ruwan wanka ne. Ranar da ya dawo daga kasuwa, kasancewar weekend ce, ya fita da wuri saboda wani uzuri da ya taso masa. Ana sallar azahar ya dawo gida. Ya ce ɗan haɗa min ruwan wanka mana. Kwance take akan kujera tana kallon wani Hausa series. Idan Dutse yana magana to ita ma Fatiya ta yi wa Ahmad. Sai da ya sake maimaita mata maganar, ta danna wajen tsayar da kallo ta kalle shi tana faɗin, ni fa na gaji, ka ƙara saladan ka mana, ka je ka haɗa da kanka. To ni ke na saka ki tashi ki haɗo min ko? Sai da ta turo baki sannan ta amsa masa da faɗin, gaskiya ni na gaji, ba zan iya wani aiki ba. Kaga ni fa wallahi ba aikatau na zo yi maka a gida ba ehe. Ke har kin isa in saka ki a biki? Wallahi ko ki tashi ko in tattaka ki a nan wajen. Ya faɗa cike da hargowa. Sai kuwa ita ma ta hayayyako masa tana faɗin, mu tattaka juna dai. Ai wallahi babu namijin da zai dake ni ban rama ba. Jan ce maka aka yi jaka ce ni? To wallahi ba zan taɓa bari wani ƙaton gardi ya kai hannunsa jikina in zuba masa idanu ba. Au, ni kike kira ƙaton gardi Fatiya? Ya faɗa yana yowa kanta. Sai kuwa ta yi azamar miƙewa tsaye. Yanda ya kai hannu zai kai mata duka haka ita ma ta kawo za ta rama idan ya doke ta. Sai kawai ya ja kwafa ya shige ɗaki. Sai da ya cire kayansa ya ɗora towel a ƙugunsa sannan ya fito. Shine ya haɗa ruwan wankan da kansa ya kai ban ɗaki ya watsa ruwan. Sanda ya fito kuma ya yi mata maganar abinci. Ai ko kallo bai ishe ta ba. Dan yi ta yi kamar ma bata san yana yi mata magana ba. Da ta fi shi iya shege ma tashi ta yi ta shigewar ta ɗaki abinta. Ta bar shi da sakakken baki. Ranar da yin shayi ya haɗa ya sha da biskit. Dan ya je wajen Zahida akan ta san masa abinci. Ta kada baki ta ce masa ai ba ita ke da shi ba, don haka bata girka da shi ba tunda bata zata zai ci ba. Da ya nuna mata ta tashi ta sama masa wani abin da zai ci, sai ta sake kada baki ta ce ya dai ya haƙuri ya koma wajen wacce ke da kwana da shi ta bashi ya ci. To haka fa rayuwar tasu take gangarawa. Ahmad dai ya yi aure don ya samu kwanciyar hankali a cewarsa, sai gashi kullum da ɓacin rai yake kwana, kuma bai isa ya hukunta Fatiya ba idan ta yi masa wani abu. Idan ko ya kawo mata duka ko ma ya kai hannu ya dake ta, to fa za ta kai nata tarama ne. Akwai sanda ya dake ta tarama, ya rufe ta da duka ta dinga kawo masa naushi ido rufe kamar mai aljanu, ta dinga sarfa masa zagi ta uwa ta uba. Bayan ya fice mata daga gidan kuma ta kira mom tana kuka, ta shiga faɗa mata ƙarya da gaskiya. Ranar mom ta yi wa Ahmad ta tas, ta kuma gargaɗe shi akan kar ya ƙara dukan matarsa. Allah sarki Zahida, ita da ake mari haka za ta shanye, ba taɓa faɗa ma wani ba, ballantana a gargaɗe shi. Sai ya ji zuciyarsa na karanto masa wasu labarai da yake ganin Allah ne ya so makama shi da haƙƙin Zahida. Matar ta kyautata masa amma ya gaza gane hakan, sai ya butulce mata, yake ganin babu abin da ta iya, yake kuma ɗaukar ta amar daraja da zai iya kwaso kowanne jujinsa ya watsa mata kuma ta shanye. To yanzu gashi da daidai shi, wacce idan ya ce kule za ta ce masa cas, babu girmamawa a tsakaninsu, babu kyautatawa, bata san darajarsa na mijinta ba. Idan kuma ya ɗauki hukunci ta je ta haɗo shi da mahaifiyarsa. A sati ukun da suka gabata sai ga Ahmad ya rame ya faɗa saboda baya samun kulawa, babu abincin kirki, kai abincin ma ai ba cinsa yake yi ba. Bayan watanni 3 zaune take akan darduma tana lazimi. Sallar asubahi ta idar, dan gari ma ya soma yin haske. Tunda cikinta ya shiga watan haihuwarsa ta rage bacci, kusan raba dare take yi tana roƙon Allah akan ya sauƙaƙa mata wajen haihuwa. Ga kuma rubutu da baba malam ke aiko mata. Yanzu wajen awo ma sun sallame ta, sun dai ce mata idan ta ji ciwo ko yaya ne ta taho asibiti kar ta zauna a gida. Ahmad ne ya shigo ya nemi waje ya zauna yana kallon ta, duk ta bi ta kumbura, fuskar nan ta ƙara cikowa ta yi him. Shi mamaki ma abin ke bashi, wai a haka a dubi mutum a ce babu matsala kumburin haihuwa ne? Jan lallai ya cancanci a jinjina wa mata. Idan ya zauna yana yawan tuhumar kansa akan me yasa ya kuntata wa Zahida, ita ce macen rufin asiri, amma idanuwansa suka rufe, ya dinga yi mata halinsa na mugunta. Tun yanzu Fatiya ba zai ce mata san menene aure ba, ballantana ta girmama wanda take zaman auren da shi. Rayuwa take yi kamar ba matar aure ba, za ta yi shigar duk da ta ga dama, ta sanya kafa ta fita ba tare da izininsa ba. Idan ya yi magana ta faɗa masa baka, tana hayayyako masa kamar wata babarsa. Girki kuwa in dai ita ce da ranarsa to fa sai dai ya fita ya je ya siyo, ko kuma ya sha shayi ko ya sha cornflakes. A karan kansa ya san Fatiya ba matar zaman aure ba ce, amma mom ta kasa ta tsare ta ce babu saki tsakaninsu, dan ya taɓa zuwar mata da maganar yana so ya saki Fatiya, shine ta ce masa babu wannan maganar. Haka ya haƙura suka ci gaba da zaman yan bariki tsakaninsu, dan duk tijararsa akan Fatiya dai ba ta aiki. Idan ya zage ta za ta takarkare ta rama abin ta hankali kwance. Ina kwana, Zahidan ta ce masa a lokacin ta kai ƙarshen lazaminta. Lafiya lau, ya jikin naki? Ya amsa da tambayar ta. Lafiya ƙalau alhamdulillah. Dan Allah sama min abin kare mana, ina so zan fita da wuri ne. Yayi maganar yana Kallanta. Sai ta miƙe tana naɗe sallayar ta fice. Binta yayi da ido a ƙasar ransa yana jin tausayinta tare da buɗe mata wata ƙofar mutunci daban yana saka ta a ciki. Yana nan yana sakawa da kwancewa ta dawo. Ruwan shayi ta haɗo masa, sai biredin da ta yi toasting ɗinsa ta soya masa wainar ƙwai daban. Ga abincin, ta faɗa tana ajiye masa a gabansa. Haka ya sako ya zauna a nan ƙasa ya soma ci. Yana ci wani sanyi na ratsa zuciyarsa, yana faman shi mata albarka. Ita murmushi ma ta yi, yanzu lamarinsa ya daina bata mamaki. Dan lokacin da ya ji wuya hannun Fatiya ya zo yana bata baki daban haƙuri, sai ta yi kasake tana mamakinsa. Wai Ahmad ne yanzu idan ta yi abu yake yaba mata, ya kuma saka mata albarka. Lallai aure mai sauya mutum, ko da yake auren wahala mai sauya mutum za ta ce kome. Dariya ta yi a lokacin sosai tana jinjina wa kunyarsa. Ita bata ɗauka ma zai iya kallon ta har ya nemi afuwarta ba. Haka ya gama ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya shirya ya fita, yana ce mata idan fa ta ji babu daɗi ta yi masa waya. Da to kawai ta amsa masa, don ita jinsa kawai take yi. Mutumin da ya ce baya ƙaunar abin da ke cikin nata shine yake wani cewa ta kira shi idan haihuwar ta zo, ta zo ya yi mata me. Ai tana jin ita fa ko haihuwar ta yi ba zai kalli bebin ba. Ballantana ya yi tutiyar nasa ne har ya kai shi ga ɗauka. Kwana 2 ta ƙara akan EDD ɗinta sai gashi Allah ya kawo mata haihuwar cikin sauƙi. Dan tana kwance ta kammala ayyukanta ta kwanta don ta huta. Ta ji bayan ta yayi wani irin riƙewa. Kwankwasanta kuwa ya amsa sosai. Abu dai kamar wasa sai ga mara tana ɗaurewa. Da ƙyar ta janyo wayarta da ke kan center table ta danna wa Huwaila kira. Lokacin dama tana attachment kuma asibitin da take zuwa yana kusa da gidan Zahidan, dan nan asibitin Nuhu Bamalli ne. Ai kuwa ta garzayo mintuna kalilan sai ga ta tazo. Ita ce ta taimaka mata suka tafi asibiti. Suna zuwa aka shigar da ita ɗakin haihuwa. Huwaila da wasu ma'aikata biyu ne suka karɓi haihuwar tata. Cikin ikon Allah sai ga Zahida ta zankaɗo yaranta maza har guda biyu masu kama da mahaifinsu. Yaran masha Allah kyawawa da su kam. Huwaila baki ya ƙi rufuwa sai faman zuba murmushi take yi mai tafiya da dariya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.